Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji fasto kuma ɗan siyasa Isaac Idahosa ya rubuta takarda ta musamman ga majalisar ƙasar Amurka game da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Abokin takarar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a zaɓen shugaban ƙasa na 2023, Fasto Isaac Idahosa, ya tura takarda ga majalisar dokokin Amurka. Fasto Isaac Idahosa ya bayyana wa majalisar Amurka cewa a matsayinsa na wadda yake jagorantar harkokin addinin Kiristan, ya san Kwankwaso mutumin kirki ne. Legit ta tattaro bayanan faston ne a wani sako da hadimin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya wallafa a shafinsa na Facebook. A wasiƙar da Idahosa ya rubuta, ya ce ya tura musu sako ne a matsayinsa na babban malamin addinin Kirista da ya jagoranci kafa coci a Najeriya. Ya bayyana cewa a matsayina na malamin addinin Kirista da ya saya takarar mataimakin shugaban ƙasa tare da Rabi'u Musa Kwankwaso a zaɓen 2023 a ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP, ina bayyana takaici na dangane da kudirin dokar hana biza da aka gabatar wadda ke shirin saka sunan Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a ciki. Ina da kwarin gwiwar cewa wannan mataki ya samo asali ne daga bayanai marasa inganci game da halayensa da nasarorinsa. Idahosa ya ce ya tabbatar da jajircewar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso wajen yi wa jama'a hidima da shugabanci ba tare da nuna bambanci ba. Malamin ya bayyana cewa Sanata Kwankwaso gogaggen ɗan siyasa ne da ya riƙe manyan makamai a tarihinsa na siyasar Najeriya. Ya ce ya riƙe makamin mataimakin shugaban majalisar wakilai, gwamna, ministan tsaro, sanata da kuma ɗan takarar shugaban ƙasa. Abin lura shine ba taɓa danganta shi da tsatsauran ra'ayin addini, kashe-kashe ko tarzoma ba. Hakan kuma ba a taɓa haɗa shi da wata ƙungiya da ake kallo a matsayin mai tsatsauran ra'ayi a ciki ko wajen Najeriya ba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.